Assalamu alaikum. Wannan shine darasi na biyu wanda muka fara a wancan wanda muka kira body ko parts of the body. Mun ga a darasin da ya gabata mun ga kalmomi kamar 35 zuwa 40 da suka shafi sunaye na ɓangarorin jiki. To domin bunƙasa turanci na ɗaiɗaikunmu, to yana da kyau ya zamanto mu ga yadda za mu yi gaba mu fice yadda muke a wancan matakin kenan. A wannan darasin za mu yi duba ne zuwa wasu kalmomi da za mu iya amfani da su domin yin magana da wancan kalmomi na ɓangarorin jiki. Su ne kalmomi kamar kalmomin this da take nufin wannan, these take nufin waɗannan, da is da ake sa abu guda ɗaya, da are da ake sawa abubuwa da suke da fice ɗaya, sai kuma a da ake sawa abu shi ma abu ƙwaya ɗaya amma wanda ya fara da sautin wato baƙi, sai kuma kalmomin da suka fara da sautin baƙi, sai kuma wato kalmomi masu abin da ake kira consonant sounds, sai kuma an da ake sawa kalmomi da suka fara da sautin wasali. To a gurguje yau darasin namu zai tafi ne kamar haka, kamar yadda ake iya gani a cikin wannan misalin na farko. This is a body. Wannan jiki ne, wannan jiki ne. This is a body. Wannan jiki ne. These are eyes. Waɗannan idanuwa ne. These are eyes. A lura da bambancin wannan ce mata ake this, wannan kuma these da ja. Sannan abun guda ɗayan za a ce this is a body. Wannan a ɗin ƙa'idan an ganta tana nufin abu guda ɗaya. This is ma haka. These are eyes. Wannan a ita ma da bambanci da wannan, saboda wannan ana yin ja kafin a faɗe ta, akwai ja. To this is a cheek. Wannan kumatu ne. These are fingers. Waɗannan ‘yan yatsu ne. These are fingers. Waɗannan ‘yan yatsu ne. ‘Yan yatsun hannu kenan. This is a nose. Wannan hanci ne. This is an arm. Wannan hannu ne. To abin lura a nan shine gashi nan ma a kusa kusa a jere. This is a nose. Wannan hanci ne. Hanci, kalmar hanci ta nose ta fara ne da N. N kuma sauti ne na consonant, wato sauti ne na baƙi. To idan sautin na baƙi ya zo, sautin baƙi ya zo kusa da jikin kalma, jikin suna, to ba a sa masa wato kalmar da ba a ba, wato a kuke ce ake ce mata a ƙarƙashin ABCD. To in kuma sauti na wasali ya zo a farkon kalma ta fara da wasali, ko ma'ana sautin wasali, sai a ce this is an, ba za a ce wato ainihin a ba, kamar da aka ce a nose. Nan sai dai a ce an arm, wannan hannu ne. Don haka abin lura a nan shine sai ya zamanto an kiyaye bisa la'akari da abin da zai biyo baya. To don haka su kuma don mu ga wannan abin a aikace, put a before these words, wato waɗannan kalmomi ne dukkansu da suka fara da sautin baƙi. To yanzu za mu gwada mu sanya musu wasalin a a bayan kalmar. Duk abu ƙwaya ɗaya ita ake sawa a. Misali gashi, duk yayin da zaki magana da turanci, to ana buƙatar in kika zo faɗar wannan abin kina nufin ƙwaya ɗayansa, dole sai kin sa masa wato wannan article ɗin na a a bayan tsan ƙwaya ɗaya ne. Idan mai sautin baƙi ne zaki masa amfani da a, idan mai sautin wasali ne za ki masa amfani da an. To yanzu a cikin kalmomin da muka yi amfani da su na body, to ga waɗanda suka fara da sautin consonant sound, wato sautin baƙi, ga su mun sanya musu a, za mu karanta su kamar yadda suke.
A body, a body, a head, a face, a hair, a cheek, a chin, a nose, a lip, a mouth, a tooth, a tongue, a neck, a throat, a shoulder, a hand, a finger, a thumb, a leg, a knee, a foot, a toe, a heel, a chest, a back, a brain, a heart, a stomach, a bone, a muscle, a nerve, a lung, a skin, a blood, a blood. Sannan kuma ki sanya wato an a bayan kalmomin da suke da a waɗannan wasulan a, e, i, o, u, amma sound suke da sautin waɗannan wasulan. Misali, an ear, an eye, an orange, an umbrella, an ink, an hour. Wannan hour na awan lokaci na agogo, duk da H ce, H ce, to abin da ake buƙata shine yadda ake furta ta a Turanci, ba a ce mata hawa, sai dai a ce awa. Don haka idan kin zo yin amfani da kalmomi a Turanci, kika kalli kalma kamar mai waɗannan wasulan, kika ce mata a iya, baya daɗin ma faɗa, kuma ba za a gane me kike nufi ba. Don haka sai a kiyaye duk kalmomin da suka fara da sautin wasali kamar waɗannan, sautin ake so a lura da shi, ba wai harafin ba. Duk da nan ai harafin ba harafin wasali ba ne, amma sautin wasali wannan ba a faɗa ta, saboda haka sautin wasalin shi ya janyo aka ce mata an hour. Da fatan an fahimci wannan darasin. Don haka sai a zauna, ki zauna ki practicing ɗinsa, ki rubuta akan takarda, ki karanta, ki saurara, ki tura.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.